In Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai su tsaya. Suwaye muttaqin? Sai su koma cikin Alkur'ani suna nemo suwaye muttaqin, menene sifofin muttaqin, ya za su yi su haƙƙaƙa makamin takwa, makaminsa da maratib ɗinsa gaba ɗaya. Idan suka haƙƙaƙa wannan, suka ji sun haƙƙaƙa, to sai su ci gaba. Allazina yu'minuna bil ghaibi, sai su tsaya su gaya za su haƙƙaƙa ma'anan wannan. To gaskiya muna buƙatan aikata abubuwan da muke ji. Wallahi muna ji da yawa, abubuwan nan da muke ji muna jin su, amma iyayenmu mata, shin tarbiyyan ƙannunmu da 'ya'yanmu ya canza saboda taron maulidi da muke halarta? Shin 'ya'yanmu, amanan da Allah subhanahu wataala ya ɗaura muku nasu, an kula da wannan amanan cikin kulawa da su su zama rabbaniyai yadda Allah subhanahu wataala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so? Shin iyayenmu maza, amanan da Allah ya ɗaura na iyali da kulawa da su da haƙoƙinsu, shin an kula da wannan amanar kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ɗaura? Ko muna can muna binciken wasu aktar na wasu manyan ma'anona, alhali ga ma'anona baina daina aidina, kamar yadda na ji Sheikh Munir yana mana bayani, ga abubuwan a kusa-kusa da mu. Me yasa za mu koma muna neman su a cikin wasu abubuwa wanda suke kila suna da wahala ko suna da wuyan haƙaƙuwa sai a cikin akhila da cikin auham? Saboda don Allah mu yi ƙoƙari mu sauke waɗannan karatuttukan da muke ji. Maimakon mu ji da yawa, mu yi ƙoƙari mu ji kaɗan, sai mu yi ƙoƙari mu aikata wannan ɗan kaɗan ɗin da muka ji. Mu yi ƙoƙari mu yi irtiƙa'i zuwa mustawan al'ummar shahada. Al'ummar shahada waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce abin da ya kawo mu kenan. Ita kuma shahada mun ji dai yanda Saidi Munir yake gaya mana, sallama kaɗai da wahalan da ke cikinta, da umarnin da Allah ya yi, da kuma abubuwan da ake buƙata daga lokacin da harshenka ya furta sallama ga ɗan uwanka, mai wannan sallamar take nufi da kake faɗi. Ko za mu zama kamar mahaukata ne muna faɗi? Kuma ga nan Allah ya gaya mana kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Saboda ya wajaba ya addu'a. To akwai sawa baya khayyalawa a kwalwarsa. Wannan maganan baya da bambanci da a ce shin za a roki Allah? In dai mutum zai amsa wannan tambayan, zai tsaya amsa wannan tambayan, to zai tsaya amsa wancan. To a yi haƙuri ga abin da Allah yake so. Abin da Allah yake so shine ruwa ya sauka, ya yi mana maulidi, mu tashi maulidi daga wannan lokacin. So da haka a yi haƙuri, ni ma ba zan sami tarkizi ba, na san wasu suna zaune a cikin ruwa, ko da ni an sa min lema su ba a sa masu ba. So da haka mu yi haƙuri da abin da muka samu, Allah subhanahu wataala ya ƙara mana yarda. Kuma wannan tambayin insha Allah za a amsa, amma dai abin da nake so in faɗi kawai a taƙaice, babu ma wajen roƙon Allah subhanahu wataala kaman wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har albutna in zaka yanka waje ne na addu'a lokacin da zaka yanka dabba, ɗaya ne daga cikin sha'airun lahi wanda Allah ya ce zalika man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. To balle baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yi haƙuri da abin da aka samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah. Akramakallah, ayi haƙuri, ruwa ya sauka.